Duk da cewa ire-iren waɗannan mutane da ake kama waɗanda suke satar yara su kai su kudu su mai da su kiristoci, za a ji sun canja musu suna, sun canja musu addini, sun canja musu shiga. Hakan zai sa a zaci cewa waɗannan mutane sun sace su ne kawai don su rayu tare da su a matsayin 'ya'yansu ko su sayawa da wasu waɗanda za su riƙe su a matsayin 'ya'yaye. Amma ƙalubalen shi ne, anya kwa ba yanka suke suna ci ba? Shin wannan wato canja sunan da suke da canja addinin, dole ne hukuma ta yi bincike akan irin mutanen da suke sayarwa. Duk irin waɗannan mutanen an kama, dole a faɗi soya customers nasu, a je a binciko su, a bincike su, shin ba masu cin mutane ba ne? Kada fa a riƙi canja wa yara suna da canja musu addini a matsayin wata kariya daga tuhumar cewa 'yan mafiya ne. Da haka dole hukuma fa ta tsananta bincike akan wannan, domin akwai lauje cikin naɗi.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da wasu muhimman abubuwa guda huɗu. Gabaki ɗaya abubuwan suna da alaƙa da juna, shine batun satan mutane da yin garkuwa da su. Mafi yawa daga ciki satar da Kiristoci ke wa al'ummar musulmai ne. Na farko, sanannen abu ne da ya shahara a yau ɗin nan cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano sun ci nasarar cafke wasu gungu na masu safarar mutane. Suna zuwa su saci 'ya'yan mutane Hausawa, yara ƙanana, su canja musu addini, kamar da an sha yin irin wannan a baya. Kullum muna maimaita cewa wannan yana faruwa a ainihin arewa miraran kuma kan adadi mai yawa. Yayin da idan aka samu mutum ɗaya je kudu kamar irin su Inusa Yelo ya auri wata, ba ma magana aka yi ke ta sata ba, auro waye yake fuskantar ƙalubalen ɗauri na shekaru masu yawa. Amma mu irin waɗannan mutane an kama su sai ka ji shiru, ba a jin wata ɗuriya game da su. Hakan ce ta sa Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, kamar da za ku ji a cikin bidiyon da za mu saka muku, ya ba da shawara idan an kama irin waɗannan a riƙa kashewa. Saboda ba a jin hukuncin da ake musu idan an kama. Mu idan mu ne a kudu wani ya je can ya saci mutanen su, shin za a ƙyale shi? To, Allah kyauta. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku shine kashe wasu gunguna 'yan garkuwa da mutane a jihar Bauchi. A jihar Bauchi an ci nasarar halaka waɗannan mutane 'yan ta'adda. Wannan kuma shine hukuncin da ya cancanci dukkan ire-iren waɗannan mutanen masu garkuwa da safarar mutane. Muhimmin abu na uku wanda za mu gabatar muku a cikin wannan shiri, shi ma dai irin wannan ne dai, abin duk ya shafi wato ko garkuwa da mutane, shine wani Kirista wanda ya sace wata budurwa musulma ya kai ta ya killace ta a gidansa tsawon shekaru 7 har sai da ta haifa masa 'ya'ya biyu. Daga baya Allah ya tona masa asiri. Akwai nazari sosai da za mu yi game da wannan rahoton. Waɗannan su ne abubuwa guda uku muhimmai waɗanda za mu yi tsokaci a kansu. Na manta da za ci abubuwa huɗu, abubuwa uku ne kamar yadda kuka saurara. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara da rahoto na farko game da wato bidiyon su waɗannan yara waɗanda aka sata daga jihar Kano ake shirin wucewa da su Lagos. Kamar da za ku ji a cikin hirar, wani ya ambaci yadda ake musu farashi, suna siyar da su irin yadda a can baya ake cinikin bayi. Hakan zai nuna maka cewa waɗannan mutanen sun gama raina mana hankali, ba sa ɗauka mu a matsayin mutane masu cikakkun 'yanci, suna ganin wani lokaci ya wato lokaci ya yi, dama ta samu yanzu a mutanenmu sun koma ba su da 'yanci, ba su da daraja, sun zama wulaƙantattu, sun zama kamar bayi, sai dai a riƙa sata ana sayar da su. Ba komai janyo mana wannan ba sai rashin kishin kanmu da rashin sanin kanmu da zalunci na shugabanninmu 'yan arewa. Domin inda manyanmu suna sun damu da talakawanmu, sun damu da haƙuƙuwanmu, a ce in an kama wani ya zo nan yankin yayi zai sha baƙar wahala har abin ya riƙa nema ya zama wato abin da zai haddasa fitina tsakanin manyanmu da manyansu, to wannan zai sa a irin waɗannan fitintunu su yi ƙaranci. Amma an kama an je an yi surutai, shikenan ƙarshe wanda suka yi ka ji labarin su ya wuce. Wataƙila ma a je a sayar da kes ɗin, kaga shikenan magana ta ƙare. To kaga gobe suna iya dawowa su maimaita. Allah kyauta.
Rundunar 'yan sanda a Kano ta kama mutane tara waɗanda ake zargi da satar yara ƙanana tare da kai su kudancin ƙasar har ma su sauya musu addini. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Usainu Gumel shi ne ya yi holan masu laifin a helikwatar hukumar da ke unguwar Bompai yau Alhamis a Kano. Ya ce rundunar ta samu nasarar ceto wasu yara guda bakwai, waɗanda wasu aka sato su daga jihar Bauchi tare da nufin kai su jihar Legas, wanda tuni aka sauyawa wasu suna.
Yadda ta fara shi ne part of irin vigilance, wato sa ido da muke yi da kuma samun gudunmuwa da sauran mutane da inda ake hada-hada. Muka yi nasara a Mariri Luxurious Park, inda motoci suke zuwa ƙasar kudu. Sai aka ga wani yaro ɗan ƙarami tare da wasu waɗanda suke Ibo ne mata, suna ƙoƙarin su sa shi a mota za a kai shi Lagos.
Wannan yaro shekararsa 7, baya jin Ibo, baya jin Turanci, gashi kuma tare da mutanen daga yaren Ibo sai Turanci kawai suke ci, kuma za a sa shi a mota zuwa Legas. Allah ya ba mu nasara, a muka zo muka bincika, yaro ya ce shi fa daga Bauchi aka ɗauko shi.
Ya ƙara da cewa a bincikensu sun gano cewar masu satar yaran na da wata ƙungiya mai ƙarfi wadda suke sato yara daga sassa daban-daban na ƙasar tare da kai su kudancin ƙasar sannan su siyar da su. Wasu daga cikin iyayen yaran da aka sace sun bayyana yadda suka kasance yayin sace yaran da kuma bayan ganin su.
A wannan mataki ai kawai sai dai Allah ta'ala shi san murna da yake tattare da mu, da kuma dai muna jinjinawa gaskiya ga rundunar 'yan sanda na sunan Kano.
'Yata ta ɓace ne ranar 8 ga watan 12 ɗin nan.
12 nan kwanaki ba za su wuce wata 2 ba kenan.
Bai ma kai wata 2 ba, a cikin wannan watan ne.
To a ina aka gansu?
An ganta a nan cikin garin Kano.
Za a fita da ita ko bayan an dawo da ita?
Ita an sai da ita a nan cikin garin Kano ne ma akan farashin kuɗi naira 480,000, yadda hukumar 'yan sanda suka yi bincike suka gano. Canja mata suna sun mai da ita Chioma. Kuma ita musulma ne, musulma ce da sun canja mata addini sun mai da ita Kirista. Kusan duka sauran yaran ma haka suka yi, sun canja musu ainihin sunansu da addininsu.
Walla ga mun a Bambai, maganan yara ne ya kawo mu, satan yara.
Sace muke ma da aka?
An sace mun yaro ne. Gaskiya to shi dai dan noziri ne, daga makaranta ya fita makaranta ne aka ɗauke shi a hanya. A ina ga shi? A Anambra aka samo shi.
A ba fita da shi ba, an zo da a fita da shi in ne. An zo da a fita da shi ne sai aka kama shi. Daga Bauchi aka sace shi wajen Zango.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. A cikin ikon Allah, rundunar sanda ta ƙasar reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da faɗa da cikawa, ta samu nasara na gano waɗansu gungun ɗin wanda suke sana'a ta saye da siyarwa na mutane, musamman ƙananan yara. Zuwa wannan lokaci an kama mutane guda 9, sannan kuma an kuɓutar da yara guda 7. Abin da ya faru shine ranar 15 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 3:35 na yamma an kama wata mata mai suna Comfort Amos, 'yar kimanin shekaru 45 da ke zaune a unguwar Tudun Wada a nan jihar Kano. An kama ta a tashar Luxurious Park ta Mariri da yunkurin tafiya da wani yaro jihar Lagos mai suna Abdulmutallif Sa'ad, ɗan kimanin shekaru 5, wanda ɗan asalin Zango ne da ke jihar Bauchi. Wanda daga binciken farko aka gane cewa yaron ko Turanci baya ji, ita kuma bata jin Hausa, wanda anan ne aka gane cewa akwai matsala. Da aka tambaye ta, ta ce wai sako aka bata ta ɗauki yaron ta kai shi zuwa Lagos ta kai wa wata. Wannan ce kai ga 'yan sanda suka ci gaba da gudanar da bincike, wanda binciken ya kai kama waɗansu kuma bayan waɗannan. Bayan an kama Comfort, an kama wadda ta bata wannan sako mai suna wato Joy Inzelu, wadda take zaune a Sabon Gari a nan jihar Kano. Sannan kuma an kama wata mai suna Chika Ezugbu, wanda ita ce umul aba'isin siye da siyarwa na yaran, ta siyo su ta siyar da su, wanda kuma an kama ta tana zaune a nan Sabon Gari. Sannan kuma an kama wani mai suna Clement Ali, wanda yana da hannu dumu-dumu wajen sarrafa siye da siyarwa na yaran. Sannan an kama wani mai suna Emeka Ekwedigwe, wanda yake Weatherhead, unguwar Sabon Gari a nan Kano, bayan ya sayi yaro ɗaya daga cikin yaran da aka sato daga jihar Bauchi ɗin akan kuɗi naira 480,000. An kama wata mai suna Ruth, wanda binciken ya kai mu har jihar Bauchi aka cafko ta a unguwar Zango da ke Bauchi, wanda kuma ita ce take nemowa yaran ta karɓo su, sannan kuma ta siyar ta kawo su nan jihar Kano, daga nan kuma a rarraba su. Akwai wanda ya ce shi likita ne, ko in ce yana aiki a clinic, mai suna Abna Samuel, ɗan kimanin shekaru 35 da ke unguwar Yalwa a jihar Bauchi, wanda a wannan wato clinic ɗin da yake aiki a nan ne yake samowa wato ko jarirai ko yara, ko ya samo a asibitin ko kuma ya sato a kan titi, wanda shi sana'arsa kenan. Binciken kuma wato ya kai mu jihar Lagos, inda aka kamo wata mai suna Indema Obi, yar kimanin shekaru 59, wanda yar asalin garin Nnewi ne da ke jihar Anambra, wanda kuma an kamo ta bayan ta sai shi wancan yaron da aka yi yunkurin tafiya da shi wato tashar Luxurious akan kuɗi naira 480,000. Sannan an kamo wata mai suna Ebere Iriobuna, 'Yar kimanin shekaru 59 da ke garin Nnewi a jihar Anambra. Haccan Anambra aka je aka kamo ta bayan wato ta sayi yaro guda ɗaya ₦500,000, kuma an je haccan Anambra wato an samo yaron. Zuwa wannan lokaci dai an kuɓutar da yara guda bakwai. Na farko shine wanda aka fara samu mai suna Abdulmutallib Sa'ad, dan kimanin shekaru 5, wanda har an riga ma kafin a tafi da shi an sace shi tun ran 12 ga wata, an canja masa suna zuwa Ifanye Ciku, wanda kuma aka same shi a tashar Mariri da ke nan Kano. A yaran da aka samu akwai mai suna Asiya Muktar, yar kimanin shekaru 4, wanda an riga an canja mata suna zuwa Chioma, da aka sato ta daga jihar Bauchi, kuma alhamdulillah an same ta a nan jihar Kano, wato a unguwar Sabon Gari. Akwai Mahmud Bilyaminu, ɗan kimanin shekaru 3, wanda shi ma an canja masa suna ya koma Chioma, an sato shi daga garin Bauchi ɗin, kuma shi ma an same shi a Sabon Gari a nan cikin garin Kano. Akwai yaro ƙarami mai suna Usman Adamu, ɗan kimanin shekaru 8, wanda aka canja masa suna zuwa Chibuke, wanda ɗan Bauchi ne, asalin Bauchi aka sato shi aka zo nan aka sayar da shi a Sabon Gari. Haka zalika akwai Hafiza Hassan a cikin yaran, shi an sace shi tun yana ɗan shekara 1, wanda kuma an same shi yanzu bayan ya kai shekaru 8, an riga an canja masa suna zuwa Uche Chukwu, wanda kuma daga Bauchi aka sato shi aka same shi a nan Sabon Gari. Akwai Chiamaka Ambrose, wanda an sace ta ne a ranar da aka haife ta a wannan clinic da ke Bauchi, shi wannan likitan Abna ya sato ta ya siyar, wanda kuma yanzu an same ta ta kai shekaru 7, wanda kuma dama tun kafin a sa mata suna suka sace ta suka sa mata wannan suna mai suna Chiamaka, wanda ita ma daga Bauchin suka sato an samu a nan Sabon Gari. Sai Muhammad Iliya, shi an sace shi ne tun yana shekara 1, yanzu ya kai shekaru 5, wanda aka canja masa suna zuwa Chidebere, shi ma daga jihar Bauchi aka sato shi aka kuma samo shi, yanzu an samo shi a garin Nnewi da ke jihar Anambra. Zuwa wannan lokaci dai zan ce kusan bincike ya nisa, kuma alhamdulillahi wato muna samun nasarori. Za mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya ga al'ummar jihar Kano na addu'o'i da kuke mana, malamai, shugabanni, al'umma gaba ɗaya, ba dare ba rana an kasance ana addu'o'i na zaman lafiya a ci gaba da kuma Allah ya ci gaba da tona irin waɗannan wato mutanen banza asiri. Mun gode da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci. Da zarar mun kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Haka zalika kuma duk wanda ya ga irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce mu iyaye da wato gaba ɗaya ana kula, musamman da ƙananan yara, tunda ba hankali ne da su ba, ba wayo ne da su ba, za a iya yaudarar su ko da wani abu ko a sace su. Allah dai ma ya kiyaye. Muna godiya da haɗin kai da
To ni ma ina ba da shawara, duk inyamurin da aka kama ko inyamura ta sace wani yaro a kashe ta. Kawai shi ke da kashe. Wannan shine gaskiyar magana. Ba wani magana zuwa 'yan sanda cika takardar banza a sake su ko a je kotu a sake su. Wannan yaran shi da mai amfani. In aka tabbatar ta sata ko ya sata a kashe shi kawai. Shi abin da ya kamata mu yi kenan. In ba haka ba wannan matsalan ba za mu barta ba. Kuma gidajen hayan ku ku daina ba su, shaguna ku daina ba su. Ku daina sayar musu da fili, ku daina ba da shaguna, ku daina ba su haya, su koma kudu. Su koma can. Amma na mugunta ne, ku su caci 'ya'yanmu, ku canja musu yare, ku canja musu addini, ku canja musu ƙasa, su dawo su girma su zama abokan gabanmu. Saboda ba nan suka tashi ba. Ya tashi a matsayin shi inyamuri ne, ya tashi a matsayin shi ɗan kudu ne, ya tashi a matsayin shi kirista ne, alhali da uwarsa da ubansa duk musulmi ne. Wanda wai mugunta ne wannan ake mana. An kama ba ɗaya ba biyu ba, kuma inyamuri ake kama da wannan. Ni ba taɓa jin Yarbawa an kama suna mana wannan abu ba, ni ba taɓa jin Yarbawa suna wannan ba, ni ba taɓa ji ba. Duk wanda aka kama sa ce yaro inyamuri. Ku tuna bara can da aka kama, wai sai tsohon rorin Kano mai murabus yana ya zo wai ma yana zargin wai wanda ya ba ɗansa ne ma ya fita. Wai me yasa ka ba ɗan ya fita har aka wai aka zo aka kama shi? To kenan in daina zuwa aiki zo yana gadin ƴaƴana ko? Saboda kai kuma irin wannan wayewanka kenan ko tunaninka kenan. Yelo ba biyo shi aure ta ban ya mura aka aje aka mai da shi kudu aka hukunta shi. Yelo ko ba ka kai ba ne yelo. Da yaddanta ba ta biyo shi ba satan ta yi ba, amma aka zo aka makala wa yelo sata, aka mai da shi aka je aka daure shi. Kuma har yanzu yana kurkuku. Ba fa satan ta yi ba ba. To wai mu kan, wai mu ba mu san ciwon kanmu ba ne, wai mu musulmi yan arewa. Wannan wulakanci da ake mana. Sun kashe mana shugabanni. Wallahi da Abubakar Tafawa Balewa da Sardauna an bar sun ci gaba da mulki, da ƙasar yanzu ba haka take ba, da arewa ba haka take ba. Da suka hango haka aka kashe su kisa na wulakanci. Kuma sun zo suna sata ƴaƴanmu, Kuma mu bar su su zo, mu ba su shaguna, mu ba su haya. Arzikin arewa duk na hannunsu, ba ma muku hasada, mu ba ma hasada. Amma ku zauna da mu lafiya mana, ku bar 'ya'yanmu, ku bar mana zuriyarmu, tunda mu ba ma satan naku, ba mu satan naku. Kun zo mun girmama ku, mun mutunta ku, mun ba ku wuri, mun ba ku shaguna, mun ba ku gida, mun ba ku harkar kasuwanci. Duk abin da ku saka mashi ne ku inyamurai. Su 'yan sandan su kansu wai in sun kama ba za su iya fitowa ba su inyamuri ba ne, su ce wai wani kabila daga kudu. Ko ba ka suke faɗa ba ne? In aka bincika kuma sai a samu inyamurai ne. Me kuke tsoro? Ko ba 'yan a'udhu billahi, Allah wadaran naka ya lalace. A riƙa ɓoye mai laifi don a musu kara su ci gaba da yi. Kowa ya san wanda suke sata iyayen madan arewa inyamurai ne, Ibo su suke sata. An kama ba ɗaya ba biyu ba ɗaya ba biyu ba. Yanzu akwai sama da 200 wanda aka gano har yanzu ba a dawo da su ba, suna kudu, ba a dawo da su ba. Wasu ma an kashe su, wasu an mai da su bayi, wasu an yi tsafi da su. ‘Ya'yanmu jininmu, ‘ya'yanmu jininmu. To ku daina ba su hayan gidajenku, ku daina sayar musu gidaje, tunda dai abin da saka mana shi kenan.
Waɗannan hotuna masu dusu-dusu da kuke gani, hotunan wasu 'yan ta'adda ne 'yan garkuwa da mutane waɗanda rundunar 'yan sandan jihar Bauchi suka ci nasarar halaka su bayan musayar wuta da su, kamar da za ku ji daga bakin jami'an tsaro na jihar.
Waɗannan su ne gawawwakin wasu gungun 'yan fashi ko kuma masu garkuwa da mutane wadda aka yi nasarar kashe su sakamakon ɗauki ba daɗi da aka yi tsakanin su da rundunar 'yan sanda da haɗin gwiwan ƙungiyar 'yan sintiri ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmad Alƙwara, wadda ya fice wajen kama 'yan fashi da makami. Masu kallo da sauraron mu, idan kun kasance da mu, za mu ji daga bakin kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi, CP Awal Musa Muhammad, irin yunƙuri da rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi take yi da kuma ƙoƙari wajen ganin cewar an shawo kan matsalar tsaro a jihar Bauchi.
Ina son na yi amfani da wannan dama, ina farin cikin shaidawa mutanen Bauchi cewar akwai aikin da aka yi da artabu da aka yi da ɓata gari masu 'yan ta'adda da suke kashe mutane, suke sace su a biya kuɗin fansa. Wani lokacin ya zo jiya wayewar garin yau, Allah ya ba mu nasara a kansu. Kamar yadda nake faɗa a kullum shine ba za mu zauna mu bar 'ya'yan iska da lalatattu a cikin al'ummanmu a ce su za su nuna mana yadda za mu yi. Ba za mu yadda ba. Allah ya ɗora mu a kansu, mun yi artabu da su, mun kashe mutum shida daga cikinsu, kuma Allah da ikonsa wanda aka kashe ɗin mutane sun zo sun tabbatar da cewar su ne suka kakkama su a baya, kuma su suka sa suka biya kuɗin fansa na miliyoyi. An sami 4,500,000 da wani abu a hannunsu, da 80, 580,000 a hannunsu, wanda in tunda haƙƙi ne na mutane za mu duba mu ga waɗanda suka biya kuɗin fansan nan, ko da ba bai kai ba abin da suka samu, za su iya rage asara. Za mu ba su da za mu mayar musu. Akwai tsari da ake cewa za a mayar on bond. In an buƙaci maganar kotu da sauransu ta taso, za su zo su ba da shaida ko za su dawo da shi a yi shari'a a kai. Sannan waɗanda suka ƙwace ma wayoyi, akwai wayoyi wajen guda 10 wani abu da suka riƙa kwaciya na mutane, suka tirsasa su, suka wulaƙanta su. To Allah cikin ikonsa yana kishin bayinsa, Allah ya ba mu nasara, kuma mutanen ƙasar Ningi da Bura da dazuzzuka wanda garuruwan da suke cikin dazuzzukan nan sun samu nutsuwa yanzu, hankalinsu ya sake kwanciya cewar ba za a zo a yi irin wannan rashin mutunci da rashin adalci ba kuma ya tafi haka. Sun saka mu a cikin addu'a, mu ma muna yin wannan addu'a, kuma Allah ya sa buƙatar mu ta biya. Kuma ina godiya ga hukumomi, musamman godiya ta farko ga gwamnan jihar Bauchi da yake ba mu kyakkyawan haɗin kai, sarkin Ningi shi ma yana ba mu kyakkyawan haɗin kai, da kuma mu ta ƙasa da shugabanmu Inspector General na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun, shi ma kullum tura mu yake yi da kar mu sake da mu bari cewar 'yan iska ne za su nuna hanyar da za a bi kuma a bi su.
Duk wanda ya ce kulle za mu ce mishi cas. To na ji daɗin kuma ƙoƙarin da mutane suka yi na ba mu haɗin kai da labarurruka na sirri, wanda ta hanyar nan ne muka yi amfani da shi muka far musu, kuma Allah ya ɗora mu a kansu, kuma Allah ya sa mun dace. Muna fatan cewar dukka mutanen jihar Bauchi za su zama sun jajirce, sun shiga cikin tsarin nan na yaƙi da wannan 'yan iska. Mu samu ya zama da cewar jihar Bauchi za a zauna lafiya ba tare da wata matsala ba. Wannan shine babban fatanmu. Ina godiya ƙwarai ga 'yan jarida da suke ba mu haɗin kan su taimaka a sanar da jama'a da al'umma amfanin a haɗa kai da hukumomin tsaro. Hukumomin tsaron nan da muke haɗe da su, musamman akwai 'yan sa kai ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmed Ali Kwara da sauran jama'a, da irin haɗin kan da suke ba mu, wato abu ne mai na yabawa. Wannan Ahmed Ali Kwara ya daɗe a cikin wannan harka tun lokacin marigayi yayansa yana da rai ake ta yin wannan abu, kuma ya ɗauki gaban gabara cewa in dai harka ce ta al'umma to ba zai yi ƙasa a gwiwa ba. Ko da yaushe na neme shi zancen haɗin kan cewar an yi kaza an yi kaza, yana zuwa ya zauna, mu zauna tare da shi, mu haɗa kai, mu samo labarurruka, sannan mu taimaka masa ya bi ya kawo mana kuma abin da ake nema. Saboda haka ina roƙon Ubangiji Allah, taimakon da kake wa al'umma a irin wannan aiki namu da ka shiga ciki kake yi, ina roƙon Allah Ubangiji ya baka lada, Allah kuma Ubangiji ya tsare ka gaba da baya kai ma, mu ma Allah ya sa mu yi mu gama.
To shi kuma wannan wanda kuke gani a cikin wannan hoto wani Kirista ne wanda aka kama shi da laifin satar wata budurwa. Ya je ya ainihin kamar da kuke gani a hoton, ga tana a gefen sa da kuma yara, ɗaya a hannunsa ɗaya a mai tafiya a ƙasa. To wannan yarinya tun tana da kimanin shekaru 15 sace ta a Zaria, ya ɓoye ta yake kula da ita a matsayin ma kamar ya mai da ita kamar matarsa. Wanda gaba ɗaya wannan abin da ya mata sunan shi fyaɗe, domin duk mutumin da ya saci mace ya mai da ita kamar mata to hukuncin fyaɗe ne. Ya sace ta ya yi zama irin na mata da miji da ita har ta kai ga sun haifi yara biyu kamar da kuke gani. Abin baƙin ciki shi ma Kirista ne kamar da rahoton ya nuna. Na ci karo da wannan rahoto a shafin Usman Rabi'u da ya rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ga wani tsinanne. Yake cewa hukumar Hizba ta wato ta ƙaramar hukumar Sabon Gari Zaria ta samu nasarar ceto wata budurwa mai suna Rabi'a Salisu yar kimanin shekaru 22 da wani saurayi mai suna Joe Abdulmumin ɗan kimanin shekaru 30 ya ɓoye ta kimanin shekaru 7 da suka wuce a gidansu da ke unguwar Dogarawa a ƙaramar hukumar Sabon Gari, kuma har ta haifa masa yara guda uku, biyu mata ɗaya namiji, a yau 28 ga watan 12 shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 1:30 wato na rana. Na manta ɗazu na ce yara biyu, to yara uku ne kamar da kuka ji a cikin rubutun. Yake cewa a hirarmu da mahaifinsa wanda yake makaho ne ya shaida mana cewa yayi yayi ɗan nasa ya mayar da yarinyar, amma abin ya fi ƙarfinsa. Mahaifin ya shaida mana cewa asalinsa ɗan garin Madobi ne da ke jihar Kano, amma kuma shi ba musulmi ba ne, Kirista ne. To fa kun ji inda tsiyar take. Kiristoci duk su suke mana wannan haya. Kuma duk ba komai janyo mana wannan ba saken mu. Mu muka nuna cewa ba mu damu da kanmu ba, su zo cikin mu su yanda suka ga dama, ba wani kula, mun zauna kara zube, kowa ya ga iya abin da ya ga dama ya zo cikin mu. Sakewar da suke a cikin mu ba mu isa mu kaso 20 cikin ɗarin sakewar da suke a cikin mu ba. Su gina manyan gidaje, su mallaki manyan shaguna, su kaza su kaza. Har abin ya wuce cin arziki ya koma kuma tsiya, suna sace mana 'ya'ya, su mai da wasu kiristoci su ajiye wasu suna musu fyaɗe. Subhanallah. Saboda haka duk abin da aka yi mana laifin mahukuntan mu ne. Manyan mu, duk wani babba na arewacin Najeriya, tun daga kan sarakunan gargajiya, 'yan siyasar mu, kai har da malaman addinin mu, gaba ɗaya an yi abin kunya. Domin in irin wannan ta faru ba sa jajircewa, hatta ƙungiyoyin addini ya kamata su shiga kotu su jajirce akan waɗannan mutane sai a musu hukunci mai tsauri. Abin ya zama abin da zai ta cece kuce, ya zama abu ne da zai tashi a duniya ba iya Najeriya ba. Amma abin takaici za a yi magana akan abu ne na 'yan kwanaki shikenan, hatta 'yan social media surutun na 'yan kwanaki ne, maganar ta wuce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To da haka wannan abu ne mai muni wanda bai kamata a yi shiru ba. Malamanmu na addini, 'yan siyasanmu, sarakunan gargajiyarmu, idan ba ku tsaya kun jajirce kun shiga kotu tare da waɗannan mutane kun ga abin da ya tura buzu naɗi ba, kai tsaye kun yi abin kunya. Kun yi abin kunya a ce al'umma ku ta koma haka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ci gaba da cewa wato har ila yau mun yi hira da yayan Rabi'a Malam Abdullahi Salisu, kuma ya ce mana shekaru 7 kenan suna neman ƙanwarsu da ta baro gida daga gidansu a unguwar Jaba, daga nan ba su ƙara jin ɗuriyarta ba.
Sun yi addu'a, daga baya suka mayar da komai zuwa ga Allah mahaliccinsu. Tuni dai muka miƙa shi ga jami'an tsaron 'yan sanda domin ci gaba da bincike da kuma gurfanar da shi gaban kuliya domin ya girbi sakamakon wannan mummunan aikin da ya aikata. Allah ya ƙara mana nasara ya kuma kare mu daga sharrin bin san zuciya. Kwafit. A taƙaice shi ma mai rubutun kwafowaye daga wani shafi. Da waɗannan su ne abubuwan da suke ta faruwa duk ta dalilin sakacinmu da na shugabanninmu gabaki ɗaya. Allah muke roƙo da ya ji kanmu ya fitar da mu daga ƙasƙancin da muke ciki. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.